Musulunci duk inda da yau suna suke da su goyi bayan sa saboda bukatun kansu. Ba da an ga suna ba da kyau ba ce maka malam wane, malam wane yana tare da shi akan haka. Ya zama kuma yana illa wa sunna, yana illa wa musulunci, yana illa. Mataimakin suke cewa ka ji tsoron ababen masu Sunusi, kuma ko ya samu sai Allah jarrabe shi. Allah sai ya haɗa jarrabawa. Ko ya samu a ce a je kotu ta gaba ta bashi, insha Allah sai Allah jarrabawa. Dubi yanzu a matsayin sa na analyst, ko sharri ɗaya ne haifar ma ƙasar nan, ya kamata daga ƙasar nan yake Sunusi. Kun san subsidy ɗin nan, waye na ce a ɗage shi? Shi Sunusi ne. Gashi duk talakar ƙasar nan, da musulmi da ba musulmi ba, da yaro da babba, da mace da namiji, da tsoho da dattijo, ko
Alhamdulillah, ya uwa saurari magana wannan bawan Allah wanda ya gama da cin mutunci da ya yi wa Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda abin da na sa shi complete, iya abin da aka turo min kenan, iya maganar da na ga yayi kenan, kuma a kansu zan ɗan taƙaita abubuwan da zan faɗa. A kansu zan taƙaita abubuwan da zan faɗa, wanda a nan kafin na biyo maganar sa daki-daki, ga su na cire na kuɗaɗe ba su da yawa, ga su na cire a cikin maganganunsa. Nake so zan gabatar da wani a jawabi ga waɗanda suke da buɗaɗɗen ƙirji, musamman wannan jawabin khisisan ina yin sa ga almajiran Shehu Tijjani, yan uwa na almajiran Shehu Tijjani yan faida, domin a cikinsu ana samu akwai wanda aka ga su suna tare da Khalifa Muhammadu Sanusi, akwai wanda aka ga suna tare da mai martaba a shi tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, akwai wanda aka ga suna tare da shi. To ala ayi hali, Alhaji Aminu Ado Bayero da Khalifa Muhammadu Sanusi sarkin Kano a yanzu duka namu ne, domin gaba ɗayan su almajiran Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu. Musamman shi Alhaji Aminu Ado Bayero, lokacin da ya hau, ba na cewa tafiya ta taɓa haɗa mu tare, jirgi ɗaya muka yi tare da Alhaji Aminu Ado Bayero lokacin ƙarƙashin familin Sheikh Khalifa Isa Rabiu, Allah ya ƙara masa rahama da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka ɗauki nauyi muka tafi, muka je Kaulaha tare da shi Alhaji Aminu Ado Bayero, muka tafi Senegal, kwana ɗaya muka yi muka dawo, jirgi ɗaya muka tafi, jirgi ɗaya muka dawo. Ba na cewa tsakanina da shi mutum biyu ne kawai, kujera ta tsakanina da shi mutum biyu ne. Haka muka tafi, muka je muka dawo, aka ziyarci Kaulaha, aka je Kaulaha, yi bayanai masu kyau a Kaulaha lokacin hawansa. Duk wannan ina sanar da shi da sauransu. Da aka shi kansa Alhaji Aminu Ado Bayero namu. Amma wannan ba shi yake nuna misali wani yana ganin shi a ransa ko da ɗan ɗariƙa ne Alhaji Aminu Ado Bayero ya fi masa, yana ganin shi ya kamata ya zama sarki. Mu daga ɓangaren muna ganin Khalifa Muhammadu Sanusi a wanda shi ne sarki a yanzu shi ya kamata ya zama sarki. Wannan duka ba matsala ba ne. A la yusiru fil wuddi qadiyya, ba zai bata komai a lamarin ba, illa iyaka kawai a kai ka faɗa ra'ayinka, zan gina ma ra'ayinka, in ce abin da kake so kenan, Allah ya ba da sa'a. In faɗa ra'ayina, abin da nake so kenan, kai baka ce mun Allah ya ba da sa'a. Wannan yana yin magana ne da almajiran shi Tijjani radiyallahu ta'ala, domin akan samu wasu suna da takurarren tunani, wasu sai kaga suna so kawai abin da suke so shi kai suke so, shi suke so kai magana akai. In kai magana akan abin da ba su so, sai su bai da abin sira'i faɗa. Ba faɗa ba ne. Allah bai yi ra'ayin mu sai ya haɗu ba akan komai. Idan mun haɗu cikin Allah, mun haɗu cikin manzo Allah, mun haɗu cikin Shehu Tijjani, mun haɗu cikin Shehu Ibrahim, mun haɗu cikin sauran bayan Allah. Dan misali akan kadiyar sarauta, kai kana ganin wani ya maka, ni na ganin wani ne kuma, wannan ba wata matsala ba ce ta ɗaga hankali. Wannan kadiya ta farko kenan. Mu dawo, akwai kuma maganar da na so in yi ta a farko, amma zan kai ta ƙarshe saboda mu dawo kan kadiyar wannan bawan Allah. Wato ya uwa, abin da yasa da ce muku mutumin nan bakin jahili ne, bakin jaki ne wanda bai san me yake yi ba. Jaki nan ba in kana nema ka samu wannan mutumin da sunan addini. Wai da Larabawa suna da wata karin magana, suna cewa ja a yi ɗin zukaman fa'awasa juzama. Wai likita ne an kawo shi gurin mara lafiya zai mai jinya. Garin mara lafiyan yana fama da mura, likita ya zo zai warkar da shi. Garin warkar da shi kuma sai shigar masa da cutar kuturta, ma'ana garin neman gira a rasa ido. Maganar da ya fara da ita, ya ce Sunusi ya sayi gidan rediyo a Shi Globe FM da dai ka ce ya sayi fi salihina. Jaki jaki ne. Madarijus Salikina haka sunan littafin yake, haka sunan. To Ibn Qayyim bai da littafi sunan shi Madarijus Salikina, haka salihina. Kun ga ya zo yana so ya nuna wai Sunusi, Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi yana karanta littafin, yana kwaba a cikin littafin, sai ga shi shi kuma sunan littafin ma bai iya faɗa ba, bai ma san littafin ba. Ana Madarijus Salikina, kai kuma kana Madarijus Salikina. To wannan ina za ka kai kanka, Dakta Jaki? Kaga wannan gaba ɗaya ka faɗi. Shine wannan jami'in muzuka man fa wasa juzama ɗin kenan. Madarijus Salikina ne littafin, kuma shi ma littafin ba sharhi ne na littafin wani babban sufi. Littafin sunan sai yake Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan littafin na Ibn Qayyim kenan, sharhi na babban littafin nan na babban malami Shaykhul Islam Abu Isma'il Al-Harawi. Yana da littafi sunan shi Manazilus Sa'ilin ila Rabbil Alamin. Ibn Qayyim sai ya littafin sharhi, ya sa masa suna Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Madarijus Salikin. Amma kun ga daƙiƙi bai san sunan littafin ba, ballantana ya san me ake karantarwa. Ya zo kuma yana maganar Khalifa Sunusi, yana karanta littafin yana ta kwaɓa, gashi ne kuma ko sunan littafin baka iya, gashi kuma ko sunan littafin baka iya. Wannan abu na ɗaya kenan. Da haka wannan ƙabiya na farko ka koma kuma. Sannan idan jama'a wai yanzu wannan daƙiƙin da baya iya bambance tsakanin ighfir da istaghfir, baya iya bambance tsakanin amarra da marra, baya iya bambance tsakanin anzara da nazara, jaki wanda balilin kwakwalwar kwakwalwar tunkiya baka san fassarar wannan abun ba, ko kuma tunkiya ya haƙuri a bashi da jakinsa, ya zama da kai ba ka iya bambance waɗannan abubuwan. Wai kai ne kake kiran mutumin da yake hawa kan mimbari a duniya ya yi Larabci, ya yi Turanci, ya yi Faransanci, ake maganar ilimi, kake sa baki? Kai fa yanzu yana da wani jama'a, akwai bidiyonsa da yake magana yana cewa wai yanzu ya halatta in ce ya Rasulullahi istaghfirli, annabi ka nema mun gafara Allah. Ya halatta mana, ga ayar Qur'ani, ga ayar Qur'ani: walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Wai sai ya ce kuma fassarar istaghfirli wai annabi ka gafarta mu. Fassarar istaghfirli shine annabi ka gafarta mu. Istaghfirli, ka nema mun gafara, ighfirli, ka gafarta mu. Shi kuma sai ya ɗauki ighfirli sai ya sa a gurin, ya ɗauki istaghfirli sai ya sa shi a gurin ighfirli. Jama'a, annabi, mutumin da baya bambance tsakanin ighfir da istaghfir, mutumin da in ya zo za ku je na magana yana cewa waɗannan hadisi a hadisi sifati, wai a cikin gurbin zaune da Larabci na murruha kama ja'at, za mu shige ta kamar yadda ta zo. Ana numurruha, za mu gudanar da ita, shi kuma yana namurruha, bai san bambanci tsakanin marra da amara. Mutumin da yana karanta Alqur'ani, fakiduni jami'an thumma la tunziru, Alqur'ani yana cewa thumma la tunziru, shi kuma yana fakiduni jami'an thumma la tanzuruni, ku yi mun kai ne gaba ɗayan ku, thumma la tunziru, sannan kar ku dakata mun, kar ku jinkirta mun. Shi kuma sai yana cewa thumma la tanzuruni, kar ku kalle. Bai san bambanci ba. Wai wannan ana maganar ilimi don baka da kunya mara mutunci, kai ne wai za a ana magana irin sa nufa su musu suna magana kake sa baki. Ni irin wannan da baki da ƙwaƙwalwa, to ina al'umma za su je? Kuma wannan shi aka ɗauka malami. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana mafita akan wannan bala'i da al'umma manzo Allah suke fama da shi na rubutan wawaye irin wannan. Kullum wallahi in na ga su da Jaki, ba abin da nake tunawa sai maganar manzo Allah guda ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa akan wahabiyya, yake cewa in ka gansu sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. In banda wawa, mutumin da baka iya karatu ba, baka iya jabbaki, baka iya komai ba, an taba ka zero, kai ne kake magana kan irin su Khalifa Muhammad Sunusi. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Yan uwa, ɓangare na biyu, ya yi magana sai ya ce wai ai Khalifa Sunusi ya kawo aƙidu a ciki da sunan addini, aƙida ya kawo wasu aƙidu wanda suke cin karo da addini. Daga cikin aƙidun da ya kawo ya ce mace idan mijinta ya dake ta tarama. To ɗayan biyu, imma ya zama da ya yi halin su irin na wahabiyanci, su canza magana, ya har da sunan kalma su canza magana, Ga abin da mutum yake nufi, su juya sai su ba shi wani fahimta, sai su yi wannan fahimtar na hukunci. In ma kuma ya zama in ba haka ba, to da ƙiƙi ne, na fi tsammanin haka, da ƙiƙi ne, bai da kwakwalwar fahimta. Magana ce lokacin da Khalifa Muhammadu Sanusi mai martaba ya tun lokacin yana sarki, kafin wancan, kafin a sauke shi, akan batun maza masu dukan mata, sai ya ce idan namiji ya daki mace lokacin za ta iya ramawa. To ƙadiyar yadda yake, dan Allah ya uwa, a shari'a in dai ya yadda a mazauninsa na wanda ya san addini, bayan Allah ya ce wanda ne buhun ku da ke su, amma wani irin duka shari'a? Abin da ba ka ce shari'a ta ce in za a yi dukan nan asuwaki za ka samu. In ka samu asuwaki sai ka yi mata haka, misali ɗaya, biyu, haka, kar ki ƙara. Wannan dukan shine Khalifa Muhammadu Sanusi zai ce a rama. Yana magana akan wasu mazaje marasa imani wanda suke yin practice ɗin kwanto akan matansu. Namiji kawai ya ciro bel ya sa hannu ya jijjirmi mace, sai ta tsaya tana kallon ji. Wannan dole in ta fi shi ƙarfi, mu ma muna ba da fatawa, ki lakaɗa mai duka, ki lakaɗa mai duka. In ya kika ga zai zo, ba irin dukan da shari'a, in ya irin dukan da shari'a ta ce wannan, ki haƙuri dan misali ya ɗauko asuwaki ya miki haka ɗaya, biyu, me a ciki? Wannan ba wani abu ba ne. Amma mutum ya zo kawai ya zage ƙarfinsa ya yi practice ɗin kwamfu a kan 'yar mutane, ba a baki shi, ba a baki ita dan ya dake ta ba, kawai ya zo ya mata duka, ya ciro bel da bulala ana zage su, sannan kuma a ce musulunci ne ya halatta wannan. Ba wannan ba ne yake jawo ake ridda, kuke jawo mutane suke ridda. Duk matan da yanzu suke da awar musulunci suna ganin wannan abu, kana fitowa kana ce musu musulunci ne ce a dake ku ana kana muku duka, me ya za su kalli musulunci? Kuma sannan kafin dukan musulunci bai ba da sharuɗa a aya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron za su bijire muku. Allah ya ce mataki na farko fa izuhunna, ku musu wa'azi. Sannan na biyu wajibuhunna fil madaji, ku kaurace musu wurin kwanciya. Wadribuhunna, mataki na uku ku dake su. Fa in ata'anakum, idan sun muku biyayya, fala tabu alaihim sabila, to shikenan ku ƙyale su, ba wani abu, inna Allah kana aliyan kabira. To wannan ayat ta ce wa wadribuhunna, idan an saukar da alqur'ani, waye farkon wanda za mu koyi ɗabbaka alqur'ani a gurin sa? Annabi Muhammad, domin shi ne allazi ala qalbihi unzila alqur'an, a bisa zuciyar annaba ka saukar da alqur'ani, ya fi mu kwatanta duk abin da alqur'ani ya zo da shi. To manzo Allah tun da yake bai taba daga ya bugi mace ba. Ya jaki, ka san wannan, annabi bai taba dukan mace ba sallallahu alaihi wasallam. Ko a gurin yaƙi ya ga an kashe wata, manzo Allah ya ce ma kanat li tuqtal, bai kamata a kashe ta ba. Manzo Allah baya dukan mace, annabi baya dukan matansa, ballantana ya duki matan wasu. Shi yake faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallam, ya ce laysa min khiyarikum man yadribu zawjatahu, ba nagartattun cikin ku ba ne wanda suke dukan matansu. Haka annabi ya faɗa, laysa min khiyarikum, ba su daga cikin zaɓaɓɓun ku, nagartattun ku, man yadribu zawjatahu, wanda yake dukan matansa. Yau in dukan da shari'a ta ce ne, miji ya ɗauki ɗan asuwaki yadda aka ce ya yi wa matarsa, ki daina irin wannan abu, ki daina kaza, ya mata duka ɗaya biyu, wannan is okay. Amma ya zage hannu yana duka yana mutane, ta tsaya tana kallon sa, kirama. In ya miki dukan da yake miki kirama, ƙarya ne, ba musulunci ba ne ya ba shi yancin. Musulunci bai ba shi yancin ya yi marasan kokowa kanki ba, ƙarya suke yi. Wannan shi ne bayanin fikirar wahabiyya. Yanzu yadda ake fama da matan nan, ana ta ƙoƙarin a tare su, a tare su, kullum suna ganin an danne musu yanci, an danne musu yanci, an tawaye musu yanci, suna kuma hana abin da musulunci. A wannan zamanin da kuma ka zo kana cewa kawai a dinga kirɓan yayan mutane. Shi Khalifa Muhammadu Sanusi da yake sarki ne kuma malami ne, waye ne, ya yi magana, kai kuma baka san me yake yi ba, ka zo kana cewa a to wannan abun kana musu wannan mutum yana kake jawo musulunci bakin jini. Dole ne sai ka yi wa'azi, ka koma ɓangaren kwamiti mana. Wannan ke na yan uwa. Bayan wannan sai wai ya ce maganin mace za ta iya sarauta, wai Khalifa Muhammadu Sanusi ya ce mace za ta iya wannan sarauta. Ya yi ta iyaka ne ka ce wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum ba, mutanen da suka sa mace ta jagorance su. To ai da iki ne kai sai sa kwanaki a cikin malaman wahabiyyan ma ɗan uwan wahabiyancin suka yi ta makaranti, saboda baka fahimci hadisin ba. Jaki ne kai, baka fahimci hadisin ba. Kuma wato sarauta a cikin addinin Allah ba a yi ba ne. A nan ƙasashen Hausa din ba a sarauta ba, ba a yi sarauta ba, a yi sarauta ba, ba a samu masarautar Zazzau mace ta riƙe ba.
Ba samu masarautar Zazzau mace ta riƙe ba, kuma musulma ba ta riƙe ba. Kafin shari'a ba a zamanin da ba samu Bilkisu ba, matan Annabi Sulaiman ta yi sarauta, ba samu ba. Abu ne wanda yake tafiya da dawabi. Idan an samu wanda yake tafiya da dawabi da shurut, in an samu wannan shurut din is okay. In ba samu ba kuma shi kenan, abu ya kau. Malamai sun tattauna kadiyar. In kuma kace za ka dawo da ita ka burgo da ita, dan wancan mun barka da ƴan uwanka ne wa biyawa, mu mun ka shigo wajen mu za ka tafi, za ka tafi kuma mun san ko me za ka ɗebi. Wannan abu na gaba kenan. Sannan wai sai ya ce uwa ku ji wani rashin adalci, wai Khalifa Muhammadu Sanusi daga cikin abubuwan da ya kawo ya ce iyaye da suke tafiya su bar yaransu su tafi kudu su je neman kuɗi su dawo su kula da yaransu, suna barin yara ana sace su ana kaza. Wannan mutum tun da nake ban taɓa ganin mara tsoron Allah irinsa ba. Mutumin da kwanan nan kake fitowa har kake magana cewa idan an kama inyamurai suna sace mana 'ya'ya a kashe su, da bakin da ka fito ka faɗa kake cewa in an kama inyamuran da suke sace mana yara za mu kashe su. Wannan ba wani magana, za mu kashe su. Kullum kana nan kana faman bambami akan yara masu bara. Wata rana kana huɗuba, wani yaro ya zo yana bara, ka kama ihu a gurin, ka ma bar huɗubar, ka sauka ka jira akan wannan da iyayen yara da almajirai. Yau kuma kai ne gashi shi Khalifa Muhammadu Sanusi yana magana akan a gyara yara, a gyara tarbiyyarsu, iyayensu su dawo su kula da su. Kai kuma yau kana cewa wai ya maka adalci. To me kake so ya maka? Ya haifar sun haifi yaya su zubar da yaya shikenan kawai. Dama musulunci haka ya yadda, kawai in yi aure in haifi yaya in zubar da su kawai shikenan, in bar garin in tafi. Duk wannan matsala da muke fama da shi na barace barace a bakin titi ba irin wannan matsalar ba ne. A samu wasu mutane kawai a ƙauye su haifi yaya su sako su cikin birni kawai su zo suna ma mutane abubuwan da bai kamata ba. Ba irin wannan matsalar ba ne. Mu almajirci ne ya haife mu, almajirci muka tashi a cikinsa. Abin da muka sani, mafi ƙarancin abin da almajiri yake shi ne zai fita daga makaranta ya je gidan wani ɗakinsa ko ya je can ya yi bara. In ya je wannan gidan ya yi bara ya samu abin da zai ce dawo ya ci gaba da karatu. Amma wannan yawo da ake yi a bakin titi da roba da barace-barace da sauransu da kaza, inda iyayensu sun ɗauki mataki a kansu za su yi wannan abu. To ya fito ya ce a gyara su daina haifan yaya suna zubar da su suna zuwa kudu. Kai kuma ka zo ka ce a wai ya maka adalci a bar yara. Kai me yasa yaran ka ba sa fita su je su yi bara? Me yasa yaran ka ba sa fita su je su yi bara? Daƙiƙi. Me yasa yaran ka ba sa barin su a bakin titin? Wannan wani rashin tunani ne na wannan mutum, wani irin rashin hankali ne ke damun mutanen mu. Saboda Allah a tsaya ana sauraron irin wannan mutum.